Bismillahi Rahmanir Rahim. Gobe na kashi na 29. Har na yi nisa sai kuma na juyo na dawo gurin da yake da sauri. Ban same shi a gurin ba, hakan ya sa na ɗaga kaina na fara waige-waige a gurin. Kamar ya san shi nake nema, sai ya ɗago min hannu daga can inda yake tsaye, jikin wata ƙatuwar mota mai ruwan toka. Kamar kar na ƙarasa inda yake, sai dai kuma akwai tarin tambayoyin da shi kaɗai ne zai iya amsa min. Akwai abubuwan da nake son a bambance min. Ina son kowane launi na zanen ƙaddara ta ya fito min a kalarsa. Fari ya yi fari fes, baƙi ya yi baƙi wuluk, ta yadda zan fuskanci alƙiblata. Ina son sanin wane ne shi. A yau ina son na ninkaya a duniyar tarihinsa. Ina son na bazama a duniyar mafarkinsa a kaina, da wanzu da burinsa da dalilin bibiyata da yake. A karo na ƙarshe, waye kai? Ita ce tambayar da na aika masa tun ma kamin na ƙarasa dab da shi. Ina ta yawo da idanuwa na a fuskarsa. Kina da buƙatar hutu. Ya kamata ki huta, daga baya sai mu yi magana. Hutu? Hutu a duniyar macen da ta zo bauta? Hutu a rayuwar matar da ta manta jin daɗi a rayuwarta? Faɗa min waye kai? Na faɗa da iyakar ƙarfina har sai da ya soma tsorata da yanayina. Sunana Abraham. Zauna a ciki sai mu yi magana. Ya faɗa yana buɗe min motarsa. Sunanka baya min daɗi. Ka daina maimaita min abin da na riga na haddace. Ka san me nake nufi. Ka bani amsa kawai. Idan na baki amsa ba za ki guje ni ba? Idan na faɗa miki wane ne ni ba za ki kyamace ni ba? Ki min alƙawarin cewar idan na faɗa miki waye ni ba zai kawo ƙiyayya a tsakaninmu ba. Kallon mamaki nake masa. Ɗan tsaya, ina zuwa. Me yasa ka ce haka? Saboda na taɓa cutar da ke. Har lokacin da yake magana ban kawo komai a raina ba, har sai da ya faɗi kalmarsa ta ƙarshe. Zuciyata ta fara raya min abin da ban taɓa mafarkin faruwarsa ba. Lalube na fara yi a duniyar tunanina. Sautin wacce muryar nake haɗawa da wannan. Ina ta ƙoƙarin siffarta surar waccan da wannan. Farar ɗaya na nemi duniyar tunanin nawa na rasa. Abubuwan da nake ƙoƙarin haɗawa duk suka watse. Sai na ji kaina kamar babu komai a ciki. Tafiya ne baya-baya kamar zan faɗi, sai ya saurin kai hannu zai kama ni. Don Allah, kar ka taɓa ni. Na faɗa a wahale, wasu zafafan hawaye na sauko min, kamar yadda shi ma idanuwansa suka fara fitar da hawayen. I can't hide it anymore. Ba zan iya cewa ba da gangan na aikata ba. I rape you, amma ban tsammaci zan dawo gare ki ba. And on that very night da kika faɗa min cewa kin samu ciki na, ban iya bacci ba a ranar saboda tunani da farin cikin jin haka. Daga lokacin kuma na samu kaina da ƙaunaki da kuma son rayuwa da ke. Because my only hope and prayer is na samu haihuwa kamin na mutu. Na san zan mutu at any moment, but I want to make my parents proud, and ina so ko da na mutu na bar carbon copy na. Ya ƙarasa muryarsa a dakishe sabida kuka. Na risina a gabansa na haɗe hannaye na biyu kamar na mai neman gafara. Why do you rape me? Me na maka? Sai shi ma ya rusuno saitin fuskata yana share hawayensa. I don't know why. Na san dai mijinki na je nema a wannan daren. Bai gama magana ba na miƙe tsaye na jiyo. Tafiya na fara yi kamar mai ciwon ƙafafuwa. Kowace ɗagawa da takawa da na yi nauyi suke min. Ga nauyin zuciya da ya danne min ƙirji har yana neman numfashina. Ina tafe wasu hawaye masu zafi suna sako min. Yawun bakina gaba ɗaya ya canza, gumi na ta karyo min. Har ƙasan marata na ji ya fara murɗa min. Ina ta girgiza kai alamar a'a, a'a. Ban daina ba sai da na hango Abdullah ya fito daga cikin emergency, sanye da shadda, hannayensa duka biyu zube a cikin aljihu. Tsayawa na cak ina kallonsa. A yau ji ne kamar an halitto ni ne kawai domin kallonsa. Ƙaunarsa da tausayin ƙazafin da na yi masa wanda har ya kai ni ga furta masa ya mamaye ni. Babu kamar ka, Abdallah. Wallahi babu irinka. Mutumin da ya kasa nuna min kyama balle ‘ya'yana. Mutumin da ke bani taimako ta kowace hanya. Mutumin da idan na gudu na je gunsa da damuwata da bukatuna zai tara hannu ya karɓe ni. Na yi kuskure. Tabbas na aikata kuskure na barin mutumin da ya dace da zama abokin rayuwata. Kullum cikin kuka kike. Smile please. Maganarsa ce ta dawo da ni daga duniyar tunanin da nake. Ashe ya ƙaraso kusa da ni ban ma sani ba. Fuskarsa da murmushi. Yana min alama da na murmushi da yatsun hannunsa biyu, kamar yadda murmushin yake a fuskarsa. Ban taɓa jin ƙaunar Abdallah ba sai yau. Ban taɓa jin ƙimar Abdallah ba sai yau. Ban taɓa jinjina abin da yake min ba sai yau.
Murmushin ne ina hawaye. "That's my girl," ya furta, sannan ya maida hannunsa aljihu ya yi gaba abinsa. Ƙamshin turaren sai da ki hanci na har sai da na lumshe idanuwana. Na samu daƙiƙa 5 a haka kamun na juya ina kallon tafiyarsa cike da ƙaunarsa. Wataƙila jikinsa ne ya bashi cewa ina kallonsa, sai ya juyo ya kalle ni tare da aiko min kyakkyawan murmushi wanda ya sanyaya min zuciya. Ji ne kamar na ruga na rungume shi, na faɗa masa cewar yau ni Halimatu ina ƙaunarsa. Ban koma cikin ɗakin ba. A harabar da masu jinya suke zama na samu butar wata mata na yi alaula, ta bani kafet na yi sallah, na yi addu'o'i, sannan na tashi na nufi wani ɓangaren na asibitin, gurin da aka ƙawata da furanni da kuma hasken fitilu, kasancewar duhu ya fara. Tsaye ne a gurin ina ta kallon sama, wata iska mai daɗi na kaɗawa, hawayen idona kuma na ta aikinsu. Babu abin da nake tunani sai Abdallah. Babu wanda nake hagowa a tare da ni a yanzu nake ganin dacewar tarayyata da shi sai Abdallah. Na san na ɓata miki akan magana da na yi ɗazu, amma iya gaskiya ta na faɗa miki. Kina da damar da zaki ji haushina, ki tsane ni, kuma zan jira har zuwa lokacin da zaki warke daga raunin da na yi miki. Juyowa na a hankali na kalli Aminu wanda ke maganar. Sai a yanzu nake kallonsa da kyau. Ya rame sosai, ya ɗan yi duhu. Ɗan murmushi ne na nufi wata ‘yar ƙaramar baranda na zauna, shi ma sai ya taho ya zauna a kusa da ni. Magana na fara yi ba tare da na kalle shi ba. A lokacin da nake budurwa, idan na yi ma mahaifiyata ko mahaifina wani aiki ko abin da ya faranta musu rai, sukan ce min Allah ya miki albarka, Allah ya baki miji na gari. Ni kaina ina yawan addu'ar a sallata. A lokacin da ka zo ka ce kana so na da aure, sai na ji cewar Allah ya amsa addu'o'inmu. Bayan na yi haihuwar farko ka juya min baya, sai na fara addu'a, ina ta fata daga nan kamar wata rana za ka daina. Da na haihuwa ta biyu sai na fara karaya. Daga lokacin ne na ɗauka cewar aurenka yana cikin mummunar ƙaddarata. Domin zama da mazinacin namiji ba abu ne mai sauƙi ba. Kullum ina cikin fargaba, kullum ina cikin addu'a. Kamun wani lokaci sai alaƙar auratayyarmu ta canza. Na koma maka kamar baƙin maciji. Idan na yi kwalliya ina jiran ka dawo ka yaba min. Ba za ka dawo ba sai tsakiyar dare. A maimakon idan ka kalle ni ka ce na yi kyau, sai ka faɗa min cewa siraran mata na can a waje suna jiran ka. A gabana kake yabon wasu mata a wayarka ko a TV saboda kawai na ji zafi. Bayan ka san lokacin da ka aure ni ba haka nake ba. Kyawun jikina na ɗaya daga cikin abin da ya ɗauki hankalinka har ka zo gurina ka nuna kana son aurena. A gidanka halittata ta canza, Aminu. Saboda 'ya'yan da na haifa maka ne ya sa jikina ya buɗe, halittata ta tashi daga budurwa zuwa matar aure. Na bar iyayena, na bar 'yan uwana da kowa nawa, na dawo gidanka cikin 'yan uwanka da zama. A maimakon ka tausaya min, ka mutunta ni, sai na zama abar wulaƙantawa. Kai ka yi min, mahaifiyarka ta yi min, 'yan uwanka su yi min. Ka dinga faɗa kana cewa na haifa maka yara da yawa zan tsofar da kai. Hakan ya sa na fara tunanin planning. Ka ce na cika ƙiba, kai ba haka kake son mace ba, ka fi son 'yar siririya. Babu irin kuɗin da ban kashe ba akan na slimming, amma ban samu sa'a ba. Duk ka san saboda me? Saboda na faranta maka, saboda na gyara rayuwar aurena. Wani lokacin idan na yunƙura sai na ji kamar ba zan iya fita na bar 'ya'yana ba. Hakan ya sa na yadda aurenka yana cikin ƙaddarata. Wasu akan jarabe su da ƙiyayyar uwan miji ko ‘yan uwansa, wasu kishiya, wasu mijin, wasu ‘ya'ya, wasu rashin abinci, wasu rashin lafiya. To ni sai aka jarabe ni da abubuwa da yawa. Da gangan kake ƙin siyo mana abu mai daɗi ko na marmari wanda za mu ci mu ji daɗi saboda kawai ka musguna min. Ka ɗauki karan tsana ka ɗora min saboda kawai na aure ka na haifa maka ‘ya'ya. A ranar da na tambaye ka 2,000 ka hana ni. A ranar na ga alert ɗinka da ka tura wata 30,000. Ka tuna? Tunda na fara magana yake hawaye har na kai aya. Bai iya bani amsar tambayar ba, ko kallo na sai ya kasa yi. Hannu na sa na share hawayena ba tare da sun bar zuba ba. A kowace rayuwar aure akwai ƙalubale. Na sani, shi yasa na jure zama da kai a wancan lokacin. Amma wani abun mamaki, a lokacin da kake ƙina, kake nuna min ƙiyayya, a lokacin ne Abdallah ya nuna min yana so na. Ba shi kaɗai ba, a duk inda na shiga maza ba sa ɗauke ido a kaina. Amma na hau mijin? Kasa ƙarasawa ne saboda kukan da ya ci ƙarfina. Na yi miki abubuwa da yawa, Halimatu. A A lokacin ina jin kamar ke ɗin matsala ce a rayuwata. Ban gane muhimmancin ki ba sai bayan da na rabu da ke. Duk abin da zan faɗa miki yanzu na san ba yarda zaki ba. Amma wallahi zuciyata babu wanda take marari take ƙauna sai ke. Na aikata babban kuskure da na rabu da ke. Amma ko a wancan lokacin ina son ki, Halima. Kawai dai sharrin zuciya ne da na sheɗa. Amma yanzu na canza wallahi. Duk wani hali na mara kyau yanzu babu shi. Sai a lokacin ya kalle ni, ya sauko daga zaunen da yake risina a gabana. Ki dubi girman Allah ki yafe min. Ki duba ‘'ya'yanmu, ko don su ki yafe min. Ni da Hajiya duk mun yi nadama. Wallahi babu daren da bana kuka rashin ki, Halima. Kana son na yafe maka? Ya yi saurin gyaɗa min kai, jikinsa har rawa yake kamar ba shi ba. To kama ka ɗan uwanka a kotu. Ka tsaya da ƙafafunka har sai ka ƙwato wa ‘'yarka ‘yancinta. Ina faɗar hakan na miƙe tsaye ina share hawayena. Na kauce daga gabansa na fara tafiya. Idan na haka zaki yafe ki dawo ki zauna da ni da ‘'ya'yana? Jiyowa ne na kalle shi. Wataƙila dai zan iya yafe maka. Na goge sunanka daga baƙar takardar da na rubuta shi. Amma zancen zaman aure tsakanina da kai, wannan har abada ne. Sai dai wata mai sunana, amma ba ni ba. Ban tsaya jiran abin da zai fito daga bakinsa ba na nufi ɗakin da su Amal suke. Har lokacin mama da Hajiya suna ɗakin a zaune. Kusa da Amal na ƙarasa na zauna ina tambayar Aisha wayata. Yaya Abdallah ya zo? Eh, mun gaisa da shi. Na faɗa ina yin ƙasa da idona saboda jan da suka yi. Halimatu, a yi haƙuri da rayuwa. Mun san mun yi kuskure, mun yi laifi, amma a dubi girman Allah a yafe mana. Wallahi yanzu Aminu ya yi nadama. Kaina na ɗaga na kalli Hajiyar Aminu wacce ke magana. Muryar ta ƙasa ƙasa kamar za ta yi kuka. Sai na kalli mama na ce, a nan za ki kwana ne mama, ko ni zan tsaya na kula da ita? Sai Hajiyar Aminu ta yi karab ta ce, a'a, ni zan kwana, ku je ku yi hutawar ku. Jin hakan yasa na miƙe tsaye na yi masa sallama na fice. A daren rana kasa bacci ne saboda tunanin rayuwar da na yi a gidan Aminu. Tabbas na fuskanci ƙalubale wanda ba kowace mace ce za ta iya jurewa ba. Da asuba bayan na yi sallah na ɗora da karatun Ƙur'ani. Misalin 6 da 'yan mintuna na sha ruwa na koma bacci. Bayan begen Abdullah da zuciyata ta kwanta da shi, har da mafarkinsa sai da na yi a baccin nawa na safe. Kiran waya ne ya farkar da ni, duk kuwa da kasancewar baƙuwar lamba ce hakan bai hana na ɗauka ba. Tun da sallamar matar ta doki dodon kunne na na gane mahaifiyar Aminu ce. Ita ta fara miƙo min gaisuwa, ni kuma na amsa mata da ina gajiya. Ta faɗa min wai kar a dafa komai, ta sa an kawo musu daga gida. Ni dai da to kawai na amsa mata na ajiye wayar. Misalin 9 na shirya cikin baƙar abaya, kamar yadda na fi son saka ta a duk tufafina na fita. Da zummar idan na bar gidan Abdallah na je asibitin. So nake na tafi na ba Abdallah haƙuri, kuma na faɗa masa labarin mutumin nan. Sai na yi sa'a na tarar ya shirya cikin ƙananan kaya, shi ma yana shirin tafiya ofis. Sannan ƙarin farin ciki kuma shi ya buɗe min ƙofar da kansa, yana riƙe da kofin shayi a hannu. Ina kwana? Na gaishe shi ina murmushi, sai ya amsa min fuskarsa ba yabo ba fallasa. Ya akai? Zan iya shigowa? Magana nake son yi da kai. Daga can bayansa na jiyo muryar Suwaiba tana ta faɗa. To wannan abin kuma ya wuce gona da iri, ya zama iskanci da cin fuska, kuma wallahi ba zan ɗauka ba. Ke ba kya ma jin kunya bibiyar ƙanin tsohon mijinki? Kai tur Halima, kin yi abin kunya. Da muryar da na san za ta iya jiyo ni nima nake faɗa masa cewar, ka ce ta yi haƙuri, na san babu daɗi, amma babu abin da zai yanke alaƙa a tsakaninmu. Mu je waje mu yi magana. Shi ne abin da ya fito bakinsa. Bakin nasa nake kallo, kamun na baya-baya na fito daga falon. Wanda hakan ya ba shi damar fitowa ya janyo ƙofar ya rufe. Ya akai? Yatsuna na fara murzawa sai hawaye. Dama na zo ne na baka haƙuri akan abin da ya faru. Ai na ce miki ya wuce ko? Ni ban riƙe ki da komai ba. Tun wancan karan na ce na yafe miki. Ba shi ba, akan duk abubuwan da na yi maka. Na yafe miki, Halimatu. Na kalle shi cike da ƙaunarsa wacce ta mamaye ƙalbina, take tarayya da numfashina a yanzu. Kai na gyaɗa masa alamar na gamsu. Kuma ina son na faɗa maka wani abu. Sai ya hanzarin katse ni. Ba na son jin komai yanzu, please. Na sake gyaɗa kaina a karo na biyu ina haɗiye yawuna. Amma magana ce mai muhimmanci akan maganar fyaɗen. Oh please, haba mana. Ba na son jin komai yanzu. Shikenan, zan jira har zuwa lokacin da kake son ji. Zan tafi, amma don Allah ka riƙa ɗaukan wayata idan na kira ka.
Kuma ka riƙa min reply idan ka ga saƙona, please. Dan Allah. Bai ce min ufan ba har na juya na fara tafiya. Sai jin mutum ne a gefe na yana takawa tare da ni. Dan Allah Halimatu, ki cire komai a ranki. Ki nemi aiki ko wata sana'a da za ki riƙa yi ki tallafa wa kanki. Ki rage damuwa, kin ji? Ki cire kowa a ranki. Tsayawa ne na kalle shi. Babu kowa a raina. A yanzu na cire komai. Na fahimci komai. Babu wanda yake cikin raina sai kai, Abdallah. Kallon mamaki yake min, kamar dai bai yarda da ni ba. Juyawa ya kalli bayansa kamin ya nuna kansa. Ni kuma? Na gyaɗa masa kai cike da kuzari, can ya busar da iskar bakinsa. Ya Rabbi, wato biki daina shaye-shayen nan da na ce ki daina ba ko? Na matso kusa da shi ina girgiza masa kai. Ban sha komai ba, wallahi a hayyacina nake. No, Halima ba za ta faɗi haka a hayyacinta ba. Ko dai damuwan nan ta dawo miki, ko kuma kin koma ma shaye-shayen. Wallahi ban sha komai ba. Na faɗa ina masa magiya kamar zan fasa kuka. Shikenan, ke tafi gida. Zan tafi. Duk abin da ka ce zan yi, Abdallah. Kamar umarninsa nake jira, sai na juya da sauri na fice daga gidan. Ahmad. Glass cup ne a hannunsa yana kurɓar lemun a hankali, yayin da idanuwansa suke kan plasma, amma zuciyarsa tana wani wajen daban. Yana jin tsananin damuwa da kaɗaici na rashin Bebi Namura da matarsa da kuma mahaifinsa a rayuwarsa. Sai dai yana iya ƙoƙarinsa ya daure, ko don mahaifiyarsa da ƙanwarsa Siyama. Domin su kaɗai suka rage masa a yanzu. Yana ji da a ce mahaifinsa yana raye, da abubuwa sun masa sauƙi. Kamar yadda da a ce Bebi Namura tana nan, wataƙila da bai shiga damuwa haka ba. Damuwa da ke taɓa lafiyarsa tana taɓa rayuwarsa. Ya yi kewar matarsa, mahaifinsa da kuma ‘yarsa. Bai dawo daga duniya tunanin gobensa ba, har sai da Hajiya ta soma magana da shi, yayin da take zaune a saman kujera, Siyama kuma tana matsa mata ƙafafuwanta. Ɗazu Laraba ta kira ni, ta ce wai don Allah a taimaka mata a ɗauki ɗanta aiki a kamfaninku. A hankali ya juyo ya kalle ta. Ai ba irinsu muke ɗauka ba, sai 'yan boko. Kuma kin san Attahir ba wani boko ya mai zurfi ba, idan ma yayi ba zai wuce sakandare ba. To a dai duba masa dai haka, tunda dai har ta roƙa ai a samu inda za a maƙala shi. Hajiya, ki dai faɗa mata masu ilimi muke ɗauka, saboda kamfanin a yanzu yana buƙatar gogaggu. Bai ƙarasa ba ya fara tari da sauri, ya ajiye lemon hannunsa ya ciro hankacif ɗinsa ya tari jinin da ya fito daga bakinsa. Farin hankacif ɗin ya ba Hajiya da Siyama damar ganin jinin da kyau. Daga Hajiya har Siyama sai aka rasa wane ne hankalinsa ya fi tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani haka? Cewar Hajiya. Sai ya murmushi yana nuna mata cewar ba komai ba ne. Haɓo ne fa nake yi. Daji ne ya kama ni da mura, ba wani abu ba ne. Brother, yaushe ka fara haka? Siyama ta tambaya hawaye yana sako mata. Kallon ta yi, ya san ba zai iya ɓoye mata komai ba domin karatun likita take, kuma ta fi kowa sanin waye ɗan uwanta. Za mu iya magana a sirri? Hajiya ta yi saurin amsa tana girgiza kai tana kuka. A'a, ni mahaifiyarka ce, bai kamata a ɓoye min komai ba. Ya kake tsammanin mahaifiyarka za ta rayu idan ka mutu? Ta yaya? Ku kaɗai kuka rage min, daga kai sai wannan. Ta nuna Siyama hannunta na rawa tana fashewa da kuka. Da sauri ya tashi ya koma gabanta. Wallahi Hajiya ina shan magani, kuma na san zan warke. Duka duka ban kai sati da fara wannan tarin jinin ba. Kuma na ga likitoci daban-daban sun bani magani ina sha. Siyama ce ta taso bayansa ta rungume shi ta fashe da kuka. Please brother, we love you. Sai ya ji duk ya karaya, amma duk da haka yana iya ƙoƙarinsa ya ƙarfafi zuciyarsa ko don su. Tun daga lokacin da Hajiya ta lura da halin da ɗanta yake ciki bata sake yarda ta bar shi ya zauna shi kaɗai ba. In dai yana gidan to yana falo tare da ita, ko kuma yana harabar gidan suna hira. A ganin ta sakewarsa zai taimaka masa fiye da kaɗaicewarsa shi kaɗai, yana saka kansa a damuwa. Kamar yadda ta saba masa bayan dina, suna zaune a dining ta ɗauko masa zancen aure, domin shi ne abin da ta fi so ta ga yayi a yanzu, ko zai rage masa damuwa har ma ya kawo masa farin cikin samun wata haihuwar. Tun kwanan baya na maka magana akan aure, ka ce za ka yi tunani, amma baka ce min komai ba. Ya kurɓi ruwan da ke gabansa kaɗan yana ɗan murmushi. Hajiya, ba na son zancen aure yanzu. Saboda me? In dai dan ni ne za ka iya zama a wajen gidan nan da matarka, sannan ba zan tilasta maka auren Ikilima ba. Sai ka ɗauko budurwar da kake so ka aura. No, ba wai budurwa ko bazawara ba. A halin yanzu mace ba ta gabana.
Ni ban ƙi ma na mutu a haka ba. Saboda me? Ni ba na son ganin jikana kenan? Ku kaɗai Allah ya bani, ai zan so ku yi aure ku samu zuri'a da yawa ba kamar ni ba. Kawai ina ganin kamar idan na sake haihuwar rasa ta zan yi. Ni kuma ba na son abin da zai sake sa ni a damuwa yanzu. Hajiya ta yi murmushi. Baka da ƙarfin zuciya, sai ka ce ba namiji ba. Hajiya, ba za ki san abin da nake ji ba. Babu wanda zai shiga irin halin da nake ciki a yanzu, a ce ba zai samu kansa a damuwa ba. Eh, dole ne ka damu na sani, amma ka riƙa sassautawa rayuwarka. Ita dama rayuwa tana tafe ne da ƙalubale kala-kala, wani mai sauƙi, wani mai wahala. Sai dai duk halin da zaka shiga, ka riƙa tuna akwai wanda suka fi ka shiga shi. Idan arziki ne akwai waɗanda suka fi ka. Idan talauci ne da damuwa akwai waɗanda suka wanke ka suka shanye. Kai mata kawai ka rasa, sai kuma uba. Akwai wata macen da na gani, ita tana da uwa a raye, uba a raye, duk ‘ya'yanta suna nan a raye. Amma ƙalubalen da ta shiga ko a akai farka baka shiga ba. Tun daga lokacin da na ji labarin matan nan abin ya tsaya min a rai. In dai har tana da kowa a raye, me zai sa ta damuwa? Harajiya ta buɗe baki za ta labarta masa labarin Halimatu sai ga Siyama ta shigo fuskar ta ɗauke da damuwa. Ta ja kujera ta zauna tana faɗin, ni dai gaskiya bana jin zanje. Ahmad ya kalle ta. Me yasa? Saboda baby bata nan? Mu da Hajiya za mu je kamar yadda muka saba kowace shekara. Yana faɗar hakan ya miƙe tsaye bar dining ɗin, ya nufi hanyar da za ta fitar da shi daga falon zuwa part ɗinsa. Hajiya ta kalli ita cikin ƙwarin gwiwa ta ce, idan ba mu ƙarfafa masa ya manta da komai ba, ya za mu taimaka masa wajen tuna da abin da zai tsaya masa a rai? A kowace shekara shi yake ba da kaso 50 a cikin 100 na wannan wasa da ake na Children's Day. Kaso 25 daga kamfaninsa ne, 25 kuma daga makarantarsa. Sauran al'umma da kamfanoni kuma su ɗauki kaso 50. Ta ya mutum zai yi wannan aiki kuma ya kasa halartar taron da yake halarta duk shekara? Saboda kawai ‘yarsa ta rasu sai ya ce ba zai je ba? Ni fa ban ce kar ya je ba. Shi kike nuna masa mana. Saboda babu Baby Namra sai ya kasa jurewa, ya nuna duniya yana cikin damuwar rashin ta har yanzu? Ya kamata ki ƙarfafa wa ɗan uwanki shiga irin waɗannan abubuwan, saboda zai rage masa damuwa. Ko a lokacin da baby take raye wannan children's game ɗin yana cikin abin da ta fi so fiye da komai a rayuwarta. To yanzu dan ba ta raye kike tunanin mahaifinta ba zai je ba? No Hajiya, ina jin babu daɗi ne. Kusan every year tana cikin mutanen da suke ba da award ga waɗanda suka yi nasara, kuma tana zaune tare da shi. Ta ƙarasa tana fashewa da kuka. Hajiya ta tashi ta ƙarasa inda Siyama ke zaune tana rarrashinta. Haka Allah yake ikonsa. Haka na rasa mahaifinku a lokacin da na fi tsananin buƙatarsa. Amma da na yi haƙuri sai komai ya wuce. Na koma ina farin ciki kamar ba ni ba. Idan muka yi haƙuri sai kiga Allah ya sauya mana da wani abun na daban. Siyama ta riƙe hannun Hajiya tana kuka. Haka take a duk lokacin da ta tuna Bebi Namra. Domin ta zame mata kamar ƙawa, kusan abubuwa da yawa tare suke yi. Duk da kasancewa ta girme mata sosai, amma ta ɗauke ta kamar ƙawarta. To, dama haka lamarin yake. Da samu da rashi na Allah ne, kuma duk mai rai matacce ne. Sai dai fatan Allah ya sa mu cika da imani. Masu saurare, kun ji dai waye Abraham. Ko ya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin ya za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.